Salimiyar zuciya ko ba wai ka zauna da mutane lafiya kaɗai ba, ba wai kai ta sadaka ba, ba kai ta ciyar da marayu ba. Kyakkyawar aƙida, ya zama akwai salin alin kake kai da Ubangiji. Amma ka gyara da kowa, ka ɓata da Ubangiji, wallahi zindiki ne kai. Sadakar ka ranar lahira bakanta maka rai za ta yi ma da baka yi ta ba. Don Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, sai a tattara aikin, faja'alnahu haba'an mansura, sai a watse aikin. Kai kuma kafiri a ce khuzuhu faghullu, ku kama kafiri ku ɗaure shi, ku nannaɗe shi fam, thumma aljahima sallu, ku jefa shi wutar jahim. Ka duba sadakar da ayyukan alherin, sai da aka tattara su, sannan sai aka sheƙe su. In ma yana sa rai, to kaga sun tafi a banza. Wancan da ya zo ya musulunta ya ce, ya manzan Allah, kuntu atahannathu fil jahiliya, kuntu atiqu, kuntu kuntu kuntu, ya faɗa. Ina matsayin waɗannan abubuwa? Sai annabi ya ce aslamta ala ma aslafta min alkhairi. Waɗannan alheran gaba ɗaya ka musulunta a kansu, Allah ya karɓe su. To menene malakul amr? Shine al'iman wal aqida. Saboda kar ku yi wasa da ita. Ina son ku gane, na yi muku wannan bayanin kwanaki, sai mutum ya zo yana karantar da ku risala. To gwamma ma risala littafin tauhidi ne kafin fiƙihu. Sai zo yana karantar da ku Ishmawi ko Izziya ko Askari, sai a ce ana sanar da ku Allah. A'a, ana sanar da ku bauta Allah ne.